يا نبي الله، يا حبيب الله.
Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu sauraron mu, a har kullum a wannan zaure muna gaya muku labari dangane da abin da ya shafi karatu na wannan burji mai suna Kamar. To shi dai Kamar, dama mun gaya muku a cikin karatuttukan mu a baya, Kamar shine ake nufi da wata. Shi kuma wata shine uba na taurari. Sannan duk abin da za ka yi, idan ya zamanto cewa kana da matsala da Kamar, to gaskiya waɗannan abubuwan da kake tunani ba za su tafi yanda kai kake buƙatar su ba. To sai da haka wata, ko da kai masalin ramli ne, akwai ta hanyoyi da kyau da yawa da ya kamata ka dinga lura da tafiyar Kamar a cikin wannan ƙasa idan da shi ko kuma zuwa gidansa. To na farko muna yi muku bayani dangane da abin da ya shafi barzai ko kuma burji, dangane da abin da ya shafi tafiyar rayuwar al'umma. Domin yanzu an shiga cikin ƙarni mai wahala wanda wasu bayan Allah sun yi ƙoƙarin saka mu cikin musifa a wannan ƙasa da muke ciki. Allah ya kare mu. Muna gaya muku wannan, ka kiyaye, in kiyaye, ki kiyaye, kowa abu ne mai kyau. Na farko, mai ɗabi'a ta wannan Kamar shine na huɗu. Mun fara muku daga kan Shumlu, Sauru, Jauza'u, yanzu muna Usudu ko Asadu, duk ɗaya ne. To saboda haka yanzu wannan na huɗu shine Kamar ɗin da muke ta bayani a kansa. Na farko dama mun gaya muku abubuwan da baya so, mun gaya muku abubuwan da mai burjin yake buƙata, mun gaya muku har da sadakan da ya kamata mutum ya shiga cikin kunci ya dinga yi. To haka kuma ka bibiyi dukkanin abin da zai kawo abubuwan da zai zama su ne sana'arka, kasuwancinka. To na farko, mai wannan burji gaskiya mutum ne wanda Allah ya yi shi a cikin rayuwar shi, shi fa duk abin da za ka yi da shi yana so ya zama akwai kamun ƙafa. Ma'ana mai mulki ne, ɗan kasuwa ne, wata harka yake, duk koma me yake yi, yana so kafin ka fara mu'amala da shi ya zama akwai wanda ya haɗa ka da shi, yana da taka tsantsan. Ko mutum ne wanda bai yarda da raini ba, amma yana da careless akan abubuwan shi, dan jama'a na kusa da shi na amfana da dukiyar da Allah ya bashi ko wasu abubuwa, bai da matsawa. To amma mutum ne mai taka tsantsan, yana da taka tsantsan cikin lamarin rayuwarsa. To saboda haka wannan taka tsantsan da yake da shi yana da kyau. Haka mai wannan burji baya so in za ka mishi abu ka zo ka samai gaba gaɗi. A'a, yana so duk abin da za ku tattauna da shi ya zama wannan abun sila ne, wani ne ya kawo ka gurinsa, ko kuma in kai da shi ne ka ɗan fara mai abun kaman irin, ai mai gida, ina da wani zama, ina so in zo mu ɗan tattauna kan abu kaza, amma in ka samu lokaci ina so kaman gobe ko jibi. Ka ba shi lokaci, to zai natsu da kai kuma zai bari ka zo ɗin, kuma zai saurare ka. Madadin kawai gani a ƙofar gida, gani ina ƙofar gidanka. Ka san wasu haka suke yi, wasu haka suke yi. Duk abin da za su yi ba za su sa natsuwa da hankali da ilimi da tunani ba, sai kawai ka ji mutum yana abu katsam katsam katsam. Ka gani, to ba daɗi. Sai da haka sai su masu waɗannan suna son tattashi. Haka billahi lazi kar ka sake mace mai wannan barajin ka ce za ka dinga nuna mata izza ko a gidanka take. Shine irin matan da za ka ga kai kana musu kallon su ba kowa ba ne, ko iyayensu ba kowa ba ne, ko ka aure su su ƴaƴan talakawa ne, ka ce za ka dinga matsa musu, za su iya nuna ma ba kuɗinka ne a gabansu ba. Wallahi za su fita su barka, za su rabu da kai kamar yadda sama ta rabu da ƙasa. To haka kuma masu wannan burjin maza, haka su ma duk abin da za ka yi ka bi shi cikin tsari da tako da kuma bi a hankali. Dan duk abin da za ka yi da su ka dinga fara musu daga kaman aminantaka ko ƙawance haka. To haka ma matan. Saboda haka duk abin da za ka yi da masu wannan burji, gaskiya ka bi su a hankali sosai. Idan kana son ka amfana da su, lalle ba za su ƙosa da kai ba, kuma za su haƙuri tafiya da kai a cikin wannan lamarurruka. Za mu taƙaita a nan sakamakon yanayi, saboda wani lokaci ya kamata a ɗan dinga ba ku ɗabi'u irin na masu abubuwan da halayyan wannan burjin. Kar ya zama ai ta zuba karatun ya zama haba'an mansura. Ba buƙatar mu dole kowa ya sani ba, a'a, buƙatar mu Allah ya haɗa mu da waɗanda za su saurara su amfana da abun ko da ba a gurin mu ba. Domin kar Allah ya haɗa mu da waɗanda za su zama samma'una lil kazzibi, masu sauraro don su ƙaryata. Ko kuma Allah ya haɗa mu da mutane waɗanda suke bibiya. Ka san Allah ya ce wala tajassasu, Kada ka matsa bincike akan me ɗan uwanka ya ci, me ya sha, ina ya je, gun aikin nan nashi yanzu me ke, ba ruwanka. Wuri ɗaya ne tal a cikin Ƙur'ani Allah ya ce a je a yi bincike, shi ma saboda wani abu ne da ya faruwan wani abu, shine Allah ya ce fatahassasu. Labarin kisa ta Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da suka dawo gurin mahaifinsu shine. A taƙaice dai za mu dakata a nan. Idan Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da sauran wannan abu da wannan birji ya ƙunsa, kuma insha Allahu za ku ba mu aron kunnuwan ku, za mu ci gaba da gabatar muku da su kamar yadda muka fara insha Allahu ta'ala maɗaukakin sarki.